Mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji. Ah, eh. Mallakar miji.
Mijin nan naku bai san ni ko waye ba. So uku ina kiran shi a waya, bai ɗaga mun waya ba. Bai san ranku na hannun Allah bane, yana hannuna. In na sake kiran shi ya mun rejecting ko bai ɗaga ba, sai kun riga rana faɗuwa.
Yallaɓai, ka kawo, zan baka namban da.
Kuma shiru! Ko biyu kun kasa ba da lambar mutum ɗaya wanda zai ceci ranku. Ni za ku raina wayo?
Ranka ya daɗe. Ka ban wayanka, zan sama wani namba. Na tabbata zai ɗauka. Insha Allahu zai ba mu haɗin kai.
Gashi sa, kira. Bara uba a kashe?
Wa alaikum salam. A'a, ku zauna, ga kujera, ga kujera. Me ke tafe da ku?
Sa, Barista Asma'u ce ba za ta samu halin zuwa ba, shine ta turo mu don mu wakilce ta mu zo mu baka haƙuri.
To ke ne wane?
Sunana Barista Sumayya. Oga, ka ɗauki kiran ka mana.
Kidnappers ɗin nan ne sun damu mutane, sun damu mutane. You see? Hello? Ga Allah ku yi haƙuri. Sai yanzu na duba na ga cewa kun kira ni har wajen su uku. Na bar wayan ne a cikin mota, ashe ta faɗi a ƙarƙashin seat ɗin motar nawa. Kuma yara sun fita da mota, yanzu suka dawo shine ɗauko na ga kiran kwaso uku. To za a kawo. Yanzu ina ƙoƙarin haɗa kuɗin ne, za a kawo muku. Za a zo muku da shi yanzu. Idan an Hello? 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 Kun ji abin da suka ce.
Sa, miliyan 10 da sun kira maka, naji kuma baka tambaye su ragi ba, amma dai ban san iyakar ƙarfin ka ba, sa.
What are you saying? Ban gane me kike nufi ba. Me ke so ki ce? Ban ki san ƙarfi na ba a sa kamar ya. Kina nufin ni zan biya kuɗin? Look, in za ku je ku nemi kuɗin su, ku nemi kuɗin su ku ba su. Abin da zan yi muku na riga na yi muku. Dama dai wannan abin ake zargin cewa ban yi ba. Ko? To abin da ake so a yi yanzu na yi. Kaga na fita zargi ku. Saboda haka sai ku je ku nemi kuɗin su ku ba su. Kwandala na ba zan bada ba. Akwai kayana da ta tafi da shi. So wannan case ɗin daban ne. Laifin da ta taima na yafi, kuma kwanci arzikin irin su Janar Hamisu, domin mai gidana ne, ba abin da zai ci yi mashi ban yi ba. So especially irin su Janar Hamisu sun taimaka wajen controlling ɗin temper ɗina, na kuma haƙura. Amma ku je ku nemi kuɗin su ku ba su. Please leave my house.
Ka yi haƙuri sa.
Ka yi haƙuri sa.
Ka yi haƙuri sa.
Ku fita ku bani wuri.
Ya mai kyan tsari ne, in ka samu so kai riba ne, saɓanin haka to sharri ne. Kun ga ya kamata mu tantance duk mai aikata alkhairi.
Amin wa alaikum salam, hajiya. Ya jikin naki? A lafiya kalau.
Hamza, na yi maka umarni da ka ƙara yin aure.
In Allah da hajiya, nan ba daɗewa ba, daga nan zuwa bayan sallah za ki ji kyakkyawan labari, domin babban buri na in faranta maki rai, hajiya.
Na yi na yi ka ƙara yin aure ka ƙi.
In Allah ya soya da nan da bayan sallah hajiya, ne maki alkawari za ki ji kyakkyawan labari. Su ma yara suna nan kan hanya, za su zo su yi gaishe ki, su zauna tare da ke tunda sun kusa hutu.
Allah ya sa.
Amin Hajiya, na gode. Na gode. Yawwa. Let's go.
Kuma dai ya aka haka duk gari na so in huta wallahi, amma to ba damuwa, ga nan zuwa. Kina ina? Okay.
A'a, Abban Sadiq, ina kuma za ka?
Eh, ha mutumin da yake da harkoki a waje kuma zaki tambaye shi ina zai je.
Abban Sadiq, tun jiya fa nake jiran dawowarka, baka dawo ba sai yau. Abban Sadiq, yanzu fa ka shigo ko zama baka yi ba kuma ka ce min za ka fita. Duk da kana da abubuwan yi, Abban Sadiq, a waje, amma ya kamata ka tsaya ka sauke haƙoƙin gidanka.
Kin ga Umman Sadiq. Ya dan kama ne fitan dole sai na yi, amma insha Allahu ba daɗewa zan yi ba. Kin ji ko? In ya so in na dawo irin lokacin da kike so da duk wani haƙƙi na ki zan yi ƙoƙari in sauƙi. Kin ji? Sai na dawo.
Lallai sai mu haɗe kanmu na gefe kar ya ji kukanmu, in mun ɓata a tsakaninmu mu gyara a tsakaninmu. Aure muka yi ibada mu kyautata wa junanmu.
Kun ji na yi rantsuwa in har ba a kawo min wannan kuɗin ba sai na kashe. Na muku kashin wulaƙanci. In ɗauke ku a waya in jefa duniya.
Allah da ya biya oga.
Ke mai aikin mijinki?
Yallaɓai, mijina malamin makaranta ne. Vice principal, wallahi bai da kuɗi.
Malamin makaranta? Malamin makaranta kuke hawan wannan manyan motoci na miliyoyi ga manyan wayoyi.
Kuɗin tsohon mijina da ya mutu ne aka raba gado aka bani nawa ko? Shi ne. Yallaɓai, don Allah roƙi wani alfarma mana. Na ce mu ku sake mu sai ku riƙe wayoyinmu da motar.
Wayoyi! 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 Sai an kawo miliyan 10 a wajen nan. Na ku rena mana wayo.
Na kusa wannan bikin naku yi bikin ƙanwarki ba don komai domin na je Bidda in ga yadda ake al'adar.
Ke kan kin damu ki je bikin nan dan ma ina baki labari a baki sai ma kin je kin gani kuma zan miki babban tsaraba.
Ai ni ba tsaraba ba, ki koya min rawa.
Kai, a kira
Mai aikata alkhairi shi zai girbe alkhairi. Duk mai gina sharri a ƙarshe zai nadama. Mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji.
Shin idan na ba da kuɗin nan yanzu meye ne riba ta? Samsam babu riba. Sai dai cash gashi tana tare da cikina. Amma ni da aka makazafin na kashe su shine kuma zan ba da kuɗi? In na yi haka ban buɗe ƙofar da za su iya zargina kuma ba?
No, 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 no.
Mai aikata alkhairi shi zai girbe alkhairi.
Kin ce idan na dawo za mu yi magana.
Eh, Abban Sadiq. Ina so mai wata magana ne da kai.
Ba damuwa, ina jinki.
Amma idan har ta ɓata ma rai, ka yi haƙuri. Wani abu ne yake maka ne da baka so har kake so ka ƙara aure? Ko kuma halina ne bai ma ba? Ko kuma wani abu nawa ne bai maka ba da nake samun halin ko in kula?
Ni ke faɗa ma cewa kina samun halin ko in kula? Ni? Me kika rasa a cikin gidan nan? Ci kika rasa, sha ko suturar da kike sa a jikinki. Wannan wani irin rashin kirki ne. Hello? An sace su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu? Ga nan zuwa. Zan tafi. Zan dawo da sauran amsoshin tambayoyinki. Haka zalika kuma zan dawo da sauran tambayoyin da suke baki.
Ah, Alhaji Umar.
Sunan.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya kwana biyu.
Ha, alhamdulillah.
Bayan saduwa.
Ha, alhamdulillah. Ta sha Lagos fa.
Gaskiya ka canza.
Ai ta sha Lagos, ka daɗe a Lagos.
Ka daɗe wallahi, wata kusan 7 fa.
Fatan dai ka dawo lafiya.
Lafiya lau wallahi. Ya kuma aka ci da wannan fargaban batar matar taka Hadiza, naji an ce an sace su.
Ai ba ka nan ne shi sa. A na da Hadiza, Hadiza ai mun rabu da ita ai, har ta mai wani auren.
Rabuwa kuma?
Sosai. Ta mai auren
To me faru har ya kai ga rabuwa tsakaninku?
Malam Suleiman, wato mata.
Mai aikata alkhairi shi zai girbe alkhairi.
Safiya kenan. Na ga tun da kika shigo sai kallon gidan nan kike yi. Me to abun kallo a cikin gidan nan?
Hadiza, kin yi sa'a irin auren da kike so. Gaskiya muna ganin aikin malam.
Kamar ya na yi sa'a. Ina wani sa'a a nan gurin?
Ga ta nan? Kina gidan kuɗi? Ba abin da kika nema kika rasa? Ba ki da kishiya? Sai dai ki cire wannan ki sa wannan?
Ke bari ki ji. Kalamanki a banza man kare. Ke na gaji da sarawa kare ciyawa.
Hai, gaskiya ki dai gode ma Allah.
Kullum cikin gode wa Allah nake. Kin fi kowa sani Safiya, abin da na zo nema a gidan nan kuɗi. In ɗan zo in kwakushi rabona, abin da Allah ya hore min tattara in tafi. To yanzu ba kuɗin, wanda yake nan shi muke ta zamanci. To me zan zauna in yi a wannan gida? Allah ya kiyaye. Kin zo har da wani wahalar da kai kina ta kallon gida ne.
Assalamu alaikum.
Yawwa, da Allah idan ka riga ni dawowa sai ka dafa masu Mubarak Indomie, saboda ta yiwu ka riga ni dawowa.
Dakata! Hadiza.
Na'am.
Hadiza, me yake damun ki a cikin kwana biyun nan? Me yasa ba ki jin tsoron Allah? Ke fa matar aure ce, kin sa kafa zaki fita ba tare da izinin mijinki ba. Duk macen da ta taka kafa ta fita ba tare da izinin mijinta ba, Allah da mala'ikunsa suna tsine mata albarka. Hadiza, na zo da ki na tambaye ki me yake damun ki, me yake faruwa kwana biyu, ki ce min komai ba. Kin kasa faɗa min abin da yake damun ki.
To, abin nan shine na gani ka zaunar da ni ka tambaye ni. Maganan dai guda ɗaya ce dama. Ka kasa biya min bukatuna. Ɗan hidindimin nan, ɗan kayan mata dai ƙyalƙyalin nan, abin da zan taimaki kaina ba ka yi min. Ta ya ba zan fita in je in nemi abin da zai rufa wa kaina asiri ba? Ka gani ba zan iya wannan zama ba, dole in fita in je in nemi abin da zan rufa wa kaina asiri. Ka gama magana ba?
Eh.
Sai na dawo.
Allah sarkin iko, kai ne mahaɗin aure, sunnar manzo Nura shi ya ce duk mai aure. Mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji, mallakar miji.
12. 12.
Allah ne abin tsoro, ɗan adam ma abin tsoro. Duniya tana ba da horo, makarantar da babu taro.
Hello? Wallahi in gaya ma dai, Hadiza ta fita tun safe. Wallahi har yanzu bata dawo gidan nan ba. No, na dawo ni ma ban same ta ba ai. Kuma babban abun bakin ciki shine wallahi ga yaro ya dawo makaranta ba shi da lafiya. Ba ma abincin da zai ci a gidan nan. Wallahi Nura ba haka ba ne. Ai dole zan ɗauki shawararka. Na gode.
Aure ibada ne, kuma sunnar ma'aiki ne. Idan ya kasance yau fari ne,
Hadiza,
zai iya zama gobe.
Ina kika je har yanzu baki dawo ba? Kin san ko yanzu me lokaci? Kin san ƙarfe nawa yanzu?
Hakan shi ne tsira da mutunci. Mahaƙurci mawadaci, haƙuri taken nasara ce. Ah, eh. Mallakar miji.
Hadiza, ina za ki je kuma bayan abin da ya faru jiya?
Kamar ya ina zan je? Ina tunanin mun yi maganan nan jiya ni da kai. Kamar mun wuce wajen, ni ma zan fita in je in nemo abin da zan ci mana. Zan nemo abin da zan rufa wa kaina asiri. Da Allah ni bana son muna tada maganan nan da Allah. Ban tambaye ka inda zaka je ba, don haka ni ma kaka tambaye ni inda zan je da Allah.
Hadiza, Kanki nawa ne wai?
Na'am. Guda nawa ka gani a kaina?
Ke, ni ne nake da damar in tambaye ki ina zaki je, ba ke ba ke damar da ake tambaye ni ina zan je. Shin ba auren ki nake ba ne wai?
Aure a hakan? Sannu da ƙoƙari. Shin a ɗauri kashi ko a ɓata igiya? Kalli wanda yake cewa aure na yake. Dan Allah baka ji kunya ba?
Allah sarkin iko, kai ne mahaɗin aure.
Allah sarki ƙawata. Dan Allah ki haƙuri, gani nan zuwa. Minti 2 to, minti 2 ba 5 ba yau. Yauwa.
Sunnar manzo Nura shi ya ce duk mu yi aure. Mallakar miji.
Hadiza! To saurare ni, ina tabbatar miki idan kika sa kafa kika bar gidan nan, to a bakin aurenki.
Kalma mai daɗi, kalman da na daɗe ina jira a wajenka, sai yau ta fito. Na gode, sai na dawo.
Kai, ina jin wannan babu ta zata. Wallahi ta fita. Ta saku?
Mallakar miji.
Ke, me da ke cikin gidana?
Kamar ya me ya dawo da ni cikin gidanka? Ai dole in dawo gidan nan ai. To in na tafi in ce na saka ko kuma na tafi a ba wata kwakwarar shaida ba hujja.
Okay.
Dawowa gidan nan ya zama min dole.
Shaida yake buƙata?
Ƙwarai.
Mallakar miji. Mallakar miji. Mallakar miji. Mallakar.
Mallakar miji. Allah ne abin tsoro, ɗan adam ma abin tsoro. Duniya tana ba da horo, makarantar da babu taro. A kau da son zuciya a komai ai tambaya. A yau mu bar tutiya mu daina yin fariya. In yau muna duniya gobe wa zai ga safiya. Komai kai a duniya wataran dole zai tsaya. Aure ne suka ɓata kuma su ba su zauna ba.
Hadiza! Hadiza! Zo ga shaidar ki. Kama hanya ta mun gida yanzu yanzu.
Yanzu na san na yi. Makaho ya taka kashinsa.
Ha. Subhanallah. Abin da ya faru kenan, Alhaji Umar?
Wallahi ka ji dai abin da ya faru su.
Mata mata sai a hankali.
Ai abin ya wuce ma tunanin yadda.
Gaskiya na tausaya ma matuƙa wallahi.
Hello? Hakakaya! Okay. To ku yi ku bar wajen. Inda hali ku tafi wani operation ɗin. Eh. Eh. Hey! Ai! Ba matsala. Wannan ku tafi da shi ku ji ku an so mana dukiyarmu. Mujan boya! Ta gefen kufa ya aka yi ne? Hello? Eh?
Duniya mai kyan tsari ne, in ka samu so kai riba ne, saɓanin haka to sharri ne. Kunga ya kamata mu tantance, duk mai aikata alkhairi shine zai girbe alkhairi. Haƙuri zai tasiri, amana ita ce sirri. In har da akwai buri, ibada ita ce jari. Ita soyayyar aure gaskiya ita ce tsari. Aure ne suka ɓata kuma su ba su zauna ba. Lokaci na suna shigewa kuma su ba su gane ba. Allah sarkin iko